Ko ba haka ba? To ranka shi dai, Allah ya saka kai, Allah a sauke ta.
Yadda waɗannan yara ƙanana marayu suka hau layi ɗaya bayan ɗaya suna amsar ɗinkin sallah da Salisu Hamza Rimaye ya yi musu kenan a ɗakin taro na kwalejin koyon dabarun kiwon lafiya ta Health Technology Kankiya.
Gidan ruwa shugaban.
Waɗannan marayu sun fito ne daga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar ta Kankiya, inda ɗan majalisar ke wakilta a majalisar dokokin jihar Katsina. A taron karo na shida, ɗan majalisar ya ɗinka wa marayu kimanin 3,000 kayan sallah da iyayensu mata kimanin 300 su ma ɗinka musu kayan sallar. Sannan mutane kimanin 2,000 suka amfana da masarar da za su yi tuwon sallah a yayin bikin rabon kayan. Mustapha Mai Kuɗi Kankiya shine shugaban ƙaramar hukumar ta Kankiya.
Wannan babu shakka abin alfahari ne, abin takama ne ga mu da muke da shi Salisun. To muna takama da wannan, muna alfahari da wannan. Duk wanda Allah ya sa yake da mutumin kirki wanda ya san daidai, mai tausayi, to shi kullum zai zama cikin alfahari da farin ciki. Right Honorable Salisu Hamza Rimaye, babu shakka kana samun mu farin ciki, kai ma Allah ya ci gaba da saka maka farin ciki. Na sani taimakon maraya aikin Allah ne. Taro da muka yi wanda daga shi sai zaɓe, na ce mu yi tawassali da irin wannan aikin da mai gemu ke yi, Allah zai biya mu buƙata. In ba a manta ba, mun yi wannan tawassali kuma Allah an shi addu'a kuma ya biya mu.
A wannan karan yawan mutanen ya karu fiye da na shekarun baya, inda mutanen da suka amfana a bana suka kusan linka na shekarun da baya. Honorable Salisu Hamza Rimaye, shugaban wannan gidauniya, kuma shine dan majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya a majalisar dokokin jihar Katsina.
Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ba za mu ba su kunya ba, domin da yawa daga cikin mutanen da muke tayar da su ta siyasa ba su tunanin ma za a yi wannan program din ba. So ni ina da wani abu wanda ya zauna mun a rai, nake fatan har in koma ga Allah ba zan fasa ba. Ina tabbatar maka bai wuce wannan aikin na taimakawa marayu ba. Saboda ko ba komi, in banda kamar yau cikin marayun nan da aka yi maɗinki mutum 3,000, wallahi ko sunan ɗaya ban iya kawowa. So ina ganin ka kalli wannan abin za ka yarda da cewa domin Allah ake yi. Tunda idan mutum 10 aka yi mawa ma na san jama'a za su yaba. So yau gashi Allah ya ba mu iko har mu mutum 3,000, wanda muna fatan in Allah ya so ya yarda nan gaba za a iya ƙara namba ɗin ta kai har inda mutane ba su tunani. So babu damuwa, insha Allahu babu wani abu da zai hana mu wannan aikin in dai muna da rayuwa, sai dai yana iya raguwa, yana iya karuwa. Fatan mu dai Allah ya kawo yadda za a iya karu.
Dattawan da suka halarci taron irin su Kanal Abdulmumin Aminu mai ritaya, tsohon gwamnan jihar Borno, ya ce dan majalisar ya yi masa allurar da za ta zaburar da shi, domin kuwa zai buɗe makamanciyar wannan gidauniya domin taimakon marayu da marasa galihu a yankin.
To mai gemu, gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske wannan abu da kake mu ka fishe mu kunya a ƙasar Kankiya. Kuma dukkanmu ga ƙanena nan chairman, mu muna goyon bayan ka kuma za mu ci gaba da yi maka abin da ya kamata saboda ci gaban Kankiya. Jama'a, ina so ku fahimta, mu a nan Kankiya kanmu haɗe yake, duk da masu tsugume-tsugume da wasu shaidanu, in Allah da kanmu haɗe yake, saboda mu mutane ne masu hankali, masu ilimi, masu basira, masu sanin ya kamata. Duk masu ƙorafe-ƙorafe ko masu zuwa su tsugune-tsugunne ko su yi abin nan, in Allah da wannan za a wuce wurin, saboda mu mutanen ƙasa ke gabanmu, ba waɗannan masu zuwa su haɗa wannan su haɗa wancan ba don su samu abin da za su samu.
Wasu daga cikin yara marayu da iyayen da suka amfana da wannan tallafi sun bayyana yadda suka gaza ɓoye farin cikin su a gaban jama'a.
Muna godiya ga mai girma Salisu Hamza Rimaye. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka. Kuma abin arzikin da yake mana mun gode, Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa kamar yadda ya faranta mu cikin ranmu muka ji daɗi, Allah Ubangiji ya faranta mashi. Kuma Allah Ubangiji ya kare shi daga sherin masheranta, ya sa ya yi haka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi kamar yadda ya zo nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Mun gode.
To Hajiya Rabi Muhammad, muna godiya.
Wannan gidauniya ta Mai Gemu Foundation dai ta shahara wajen gyaran ido da biyan kuɗin makaranta da tallafawa marayu da iyayensu a yankin ƙaramar hukumar Kankiya. Daga Katsina, Abdullahi Garba Jani.
Godiya ta tabbata ga Allah